أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القدر مكية وهي 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه في كل زمان ومكان. الحمد لله. Cikin lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama wannan lokacin mai albarka, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Jiya mun tsaya cikin suratul Bayyina, za mu tashi daga gurin da muka tsaya in suratul Qadr. Ya sauka na garin Makka, yana da ayoyi guda 5, yana somawa ka aka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce mu ne muka saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr. Menene aka saukar da shi? Inna anzalnahu, mun saukar da shi Alqur'ani kenan jumlatan daga lauhin mahfuz zuwa ga sama na duniya. An saukar da shi gaba ɗaya, sai aka zo aka fara nazala sassaukarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma gaba ɗayanta an saukar da ita daga lauhin mahfuz zuwa ga sama ta duniya. To an saukar da shi Alqur'ani kenan. Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ko me ya sanar da kai menene Lailatul Qadr? Na'am.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri khairun, shi yafi alkhairi min alf shahr, daga watanni 1000. Wata 1000 idan ka canza zai baka shekara 83. To daren Lailatul Qadri daidai yake kamar watanni 1000, wata 1000. To ana daga cikin wato lutufin Allah da kuma kyautan Allah ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ba mana, saboda mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi shekarun mu bai wuce 60 70 ba. Sai aka samu wani dare da za mu samu garaɓasa a cikinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa mu neme shi a cikin ƙarshen goma, a tasiya ta tabqa, a sabiya ta tabqa, hamsa ta tabqa, mu neme shi a cikin farko 21 ko 27 ko 29 daren Lailatul Qadri, wanda kuma Ibn Abbas ya ce da yi istinbati ya ce ana samun sa ne kamar da ya dai kawo nasa, ya ce za a same shi ne saboda harfin Lailatul Qadr 9 ne, wanda dai yayi bayani mai tsawo. To daren Lailatul Qadri dare ne wanda dare ne amma ya fi watanni 1000 ko daidai yake da watanni 1000. Tanazzal malaikatu.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. تنزل الملائكة، ملائكة سنة سوكا سنة سوكا أتكن ونن درن، والروح فيها da ruhi Jibrilu kenan a cikin ta wannan daren. Salamun hiya, ita wannan daren aminci ne ita, hatta matla'il fajr, har fitowar alfijiri. Za a dinga sauka, Jibrilu na sauka, mala'iku suna sauka. Shi yasa dan Lailatul Qadri gara basa ne ga mu'mini. Goman ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na tare da iyalansa, yana ƙara dagewa. Duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam dagaggen mutum ne sallallahu alaihi wasallam, amma cikin wannan yana nuna mana cewa mu ƙara dagewa, saboda babu tabbas kai da ni da ke magana da wanda suke saurara yanzu, babu tabbas cewa za mu iya kai wani shekara. To wannan garaɓasa ne ga mu mumini wanda Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautansa a cikin wannan watan. To da haka Allah ya ba mu ikon halartar wannan dararen, musamman ma goma ta ƙarshe. Allah ya ba mu iko. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi cewa akwai wani dare da ya fi kuma daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr yana Kamar watanni 1000 ne, kamar da Qur'ani ga mu ce a nazil kuma ma lailatul qadr khairun min alf shahr. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara ga mana cewa cikin daren nan akwai wani dare da ya fi daren lailatul qadr. Kamar da hadisan ya Abdullahi bin Umar, ban manta ba, yake ga mana cewa ala unabbiukum, shin ba ku labari bi lailatin, da wani dare, afdal min lailatul qadr, da daren da yafi lailatul qadr? Shi ne yake ce mana daren da Harisu Haritha, wato daren da mai gadi, wato mai tsaro yake tsaro mutane, la'alla yana ma jin tsoro bai zai dawo ga iyalansa ba. Au kama kana Rasulullah sallallahu, kamar da hadisin nan ya zo, mutum ne yake tsaro, baya ma zaton cewa zai dawo ga iyalansa, dan ya ƙare kamar gari, yana tsayuwa dan ya ƙara garin saboda Allah ya tsaya ne, mutane wasu ma suna bacci. To wannan daren kuma ya fi daren Lailatul Qadr. Kuma kun san ya faɗa wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annabin da ya fi ni da ni da kai da mai saurara, duk wani mutum da ke saurara a nan gurin da wanda ma ke kallo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai daren da kuma ya fi daren, sai ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum, babu labarin daren da fi kuma daren Lailatul Qadr? Ya ce daren da mai tsaro yake tsaro saboda Allah, kuma yana jin tsoro ma yana wala Allah bai zai dawo ma iyalansa ba. To wannan daren ya fi daren Lailatul Qadr. Babban magana. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi mu sanin Qur'ani, kuma shine ya gaya mana Alqur'ani cewa kaza, kuma shine ba wannan labarin. Kuma duk wanda ke da imani zai ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji shi da, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ya fi ni sanin Alqur'ani, ya fi ka sanin Alqur'ani. Allah ya ba mu imani mai ƙarfi. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai daren da ya fi daren Lailatul Qadri, kamar da hadisin ne ya zo. Almuhim, dare ne wanda ya kamata, daren Lailatul Qadri a cikin wannan watan Ramadana ake samun sa, kuma a ƙarshe na ƙarshe, a goma na ƙarshe. To da haka da ni da kai mu tashi, mutum ya dage, saboda babu tabbas cewa wani shekara za mu kai ko ba za mu kai ba. Allah ya ba mu tsawon kwana a cikin lafiya, mu azumta watan Ramadana masu yawa. Allah ya sa mu kuma mu cika da imani. Na'am.
سورة العلق مكية وهي 20 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Alaq makkiyatun, wa ya sauka garin Makka, yana da ayoyi 20 aya, ayoyi 20 yake fara, yana soma ga haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra, ka karanta, bismi rabbika, da sunan ubangijinka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kai karatu ko ka karanta da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana.
خلق الإنسان من علق.
Wanda ya halitta mutum daga gudan, wato gudan jini. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta mutum ne daga, kamar da Qur'ani ya ga mana, wasu sama wa tariq wa da an-najm thaqib zuwa dai. To halitta mutum ne daga gudan jini.
اقرأ وربك الأكرم.
Iqra, kai karatu, wa rabbuka, kaga ubangijinka ɗin nan mafi ka ubangiji ne mafi karamci.
الذي علم بالقلم.
Wanda ya sanar da mutum game da alƙalami, farko wanda aka fara rubutu da Annabi Idris ko alayhi salatu wassalam. Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Ya sanar da mutum abin da ba shi da sani da ya sanar da shi Allah.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Kalla, aha, innal insana, kaga mutum da ya daga, mai ɗagawa ne.
أن رآه استغنى.
Saboda yana ganin kansa ya wadata, wato shi yana girman kai. Abu Jahil bin Hisham, in ban manta ba, akan Abu Jahil ne. To wannan Abu Jahil ya kasance yana ɗagawa, yana ganin kansa saboda dukiyar da aka bashi, to ya ki karatu. Shi yasa girman kai yana farawa ne baka da sani, kuma ka ce ba za ka je ka nima sanin ba. To.
To yana ga alaman girman kai ba mutum ya zama yana kama kansa ko yana baya shiga mutane ko yana mai tsitsani a kan yana kaɗaita. To ba shi kaɗai ba ne ake kiran girman kai, mutum da ya ki karatu. An raha ustaghna. Na'am.
إن إلى ربك الرجعى.
Hakika makomanka yana ga Ubangijinka.
أرأيت الذي ينهى.
Baka gan shi ba, ba gani ba ne wanda yake anawa.
عبدا إذا صلى.
Yana ana bawa lokacin da ke sallah ne, yana ana Nabi Muhammadu lokacin da yake sallah, yana ana shi.
أرأيت إن كان على الهدى.
Shin baka gani ba ne? To idan ya kasance akan shari'a fa.
أو أمر بالتقوى.
Ko abin ya kasance umarni ne na tsoron Allah.
أرأيت إن كذب وتولى.
Baka gan shi ba, in kazzaba ya karyata, wata walla kuma ya ba da baya, ya karyata maganan Allah, ya karyata maganan Annabi Muhammadu kuma ya ba da baya. Subhanallah, Abu Jahil. Na'am.
أن رآه استغنى.
Domin yana ganin kansa ya wadata.
إن إلى ربك الرجعى.
Wuce nan ko?
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
Shin baya bai sani ba ne cewa ana ganin sa?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Kalla aha la illam yanta, idan bai anu ba, bai daina ba, to za mu ja gashin makwarkwada.
ناصية كاذبة خاطئة.
Nasiyatin kadhibatin khati'a. Nasiyatin makwarkwada makariciya, wato kuma mai kuskure, mai laifi.
فليدع ناديه.
Sai ya kira mutanensa.
سندع الزبانية.
Allah kuma ya ce za mu zo da mala'ikunmu masu girma.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Kalla aha la tudihu, kaka bi shi, waqtarib, ka kusance Ubangijinka, wasjudi, ka yi sujada, waqtarib kuma ka kusance Ubangijinka. Na'am. Wannan suran ta sauka daga garin Makka, da shine farkon suran da ya sauka cikin Alkur'ani gaba ɗaya. Dan aka mu yi karatu, farkon abin da aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, iqra, sai ce ma annabi qari, me zan karanta? Sai aka ce karanta, sai aka ma Jibrilu lokacin da yake gari Hira, yake cikin kogo, sai aka ce yi karatu. Farkon abin da aka ce masa karanta da sunan Ubangijinka, shine farkon wahayi kuma farkon sura cikin Alkur'ani gaba ɗaya. To dan haka abin da za mu ɗauka, idan muka ce za mu bi sharhi za mu ɗauka lokaci, amma abin da za mu ɗauka babba, farkon wahayi, duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi to yufaqihu fi dini, za san da shi addini. A duk wanda kamar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, to dan haka kai karatu, ka ya zama na baka da sani. Idan ka yi karanta alqur'ani, ka nemi sanin tafsirin alqur'ani. In ba ka san tafsirin alqur'ani, ka nemi sanin hadisai da kuma sanin larabci da sauran abubuwan da ya zama da dai idan ka fita daga wannan matsayin ka shiga wannan matsayin, ya zamanto dai ka yi karatu. Kan mutum ya zauna ya ce baya karatu, Allah kiyaye mu. Na'am.
مكية وهي 8 آيات.
A suratul menene?
Suratul Tin.
Suratul Tin ya sauka a garin Makka, yana da ayoyi 8, yana soma ga haka. Wattin, akwai lokaci ko? Idan ba lokaci to za mu za sai yasa muka ce ba za mu dinga sa sharhi ba, yana ɗaukar lokaci. To a nan za mu dakata. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala akwai tambayoyin da ake ta rubutowa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu amsa su, sai a ramma ka karanta mana tambayoyin insha Allah gobe, sai mu amsa su insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba za mu tsawaita ba, da Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.